Bari mu fara jin abin da Lawal Kwarkwata yake cewa.
Babu wani malamin Ahlus Sunna tun daga kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har kawo yau wanda ya taba mutuwa, in dai a gaban mutane ne, gaban Ahlus Sunna ɗan uwansa, aka bari ya wuce awa 24 ba a shi ba. Amma cikin hikimar Allah, a wannan awa 24 Allah ke tara musu mutane. Manzo Allah ya rasu ranar Litinin, aka binne shi ran Talata, bai kai 24 hours ba. Shi kansa Ibn Taymiyyah zamu ji ya rasu Litinin ne, aka binne shi Talata. Kuma Ibn Taymiyyah da daddare ya rasu a cikin kurkuku. Ladanin sallar asuba ne bayan yayi kiran sallah ya faɗi cewa ya mutu, amma kafin gari ya waye an cika inda yake. Amma su ɗan bid'a kowane ne sukan aje gawa dan biki, sai ta yi sati dan a tara mata mutane, tare da su ma a addinin su na Shi'a kuskure ne. Zan karanta wannan yanzu. Abin da zan nuna muku, kun ga Ibn Kathir ya nuna jama'a lokacin da za a yi jana'iza, in dai jana'izar ba a yi mata gayya ba, aka yi ta akan ka'ida, to Ahlus Sunna ba sa'an kin bid'a ba ne.
Kun ji abin da yake faɗi. Yake cewa babu wani Ahlus Sunna da ya taba mutuwa wanda Ahlus Sunna kuma still suka kai kimanin awa 24 ba su binne shi ba. Kuma alhamdulillah, abin da ya burge ni shine sai ya ba da misali ma da wafatin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, wai ya rasu ranar Litinin, aka rufe shi Talata. Kuma har yana ganin cewa binne mamaci da gaggawa da wurwuri da hanzari a ƙasa da 24 hours yana ɗaya daga cikin bambancin su da sauran Ahlus Sunna da kuma Shi'a wayanda suke ce ma 'yan bidi'a. To shikenan, Malam Kwarkwata, na farko dai ya kamata ka iya gane bambancin abin da yake wajibi a shari'a da kuma abin da yake mustahabbi ne. Mustahabbi ne, ya kamata ka bambance wannan. Duk abin da yake wajibi shine na lazimin da idan aka wuce ko aka ƙara, ma'ana aka daɗa ko aka rage a kansa, aikin yana iya zama gurɓatacce kuma yana iya zama abin magana. Amma da ni da kai kasancewa babu wani aiki mustahabbi da kai kake yi wanda dan ni ba na yi shi kenan na tashi a Ahlus Sunna ko na tashi a musulmi ko kuma ya zama abin magana, saboda asali mustahabbi ne dama, ba a ce dole ba. Idan kai ka kawo shi a babin istihbab ɗinsa, ka kawo shi a lokacin da yake mustahabbinsa, ahsan ɗinsa, to ni kuma sai ban kawo shi a wannan lokacin ba, hakan baya nufin aiki na in na yi ya lalace. Ka fahimta? Don haka abin da ya fi kyau, mafi soyuwar lokaci a cikin lokutan sallah shine lokacin sallah da ka yi shi akan lokacinta. Wannan lokacin shine abin da a lokacin da aka fi so kai wannan sallah din. Amma fa dan baka yi sallan a wannan lokacin ba, baya nufin in kuma ka dawo ka yi sallar yanzu kuma bata yi ba ko kuma ba za a karɓa ba. Na san Malam Ramon Kwarkwata ya san wannan. To ya kamata ka bambance binne mamaci da wuri, a hanzarta binne mamaci istihbabi ne, abin da yake an fi so idan mamaci ya rasu, in ba da wani dalili na uzuri ba, to a sauri a je a kai shi makwancinsa. Wannan kuma babu wanda ya ce dole ne sai an yi haka, amma an fi so a yi hakan in ba da wani uzuri ba. To me abun kuma bata baki idan ba kiyayya ba? Dan kai mukaddara ko kai kana yi a lokacin da aka ce an fi so a yi, sai ni kuma ina yi a bayan wannan lokacin ko kafin, amma kuma da aikin nawa da aikin naka duka mun yi shi daidai, duka kuma karɓaɓɓe ne. To menene abin cece ku ce a ciki? Idan da binne mamaci a ƙwararren lokaci yana lizumta shigan sauta ko yana lizumta a ce ma jana'izar da aka masa san bata ba kuma ba za a taɓa karbanta ba, to shine sai a fito a ce a buɗe baki ana magana. Malam Lawal Kwarkwata, wannan abu na farko kenan da zan maka bayani, da zan maka mulahaza akai. Abu na biyu kuma da ya kamata ka sani shine misali da ka kawo na cewa Annabi ya rasu ranar Litinin, an rufe shi ranar Talata, don haka shi ma ƙasa da 24 hours ne. Nan kuma sai mu ce ƙarya kake yi, kayi ƙarya, ƙarya kake yi, ka ji ko? Kuma Allah ya tsine wa masu yi wa Annabi ƙarya. Don haka wannan ƙarya kai, duk da ba Annabi kai ƙarya kai tsaye ba, amma kayi ƙarya a janabin Annabi, abin da ya danganci Annabi kayi ƙarya, kayi ƙari ko kayi rage a ciki. Me yasa na ce haka? Saboda Annabi ya rasu ne a ranar Litini kamar yadda ka faɗi, da rana, ba da safe ba, ba kuma da daddare ba, da rana Annabi ya rasu a wannan rana. Aka rufe shi yaushe? A daren Laraba, ranar Talata da daddare. Kai, akwai wanda suka ce ma ya kai Laraba, ya kai safiyar Laraba, amma babu ruwa yadda ta ce an binne Annabi da safen Talata ne. Idan da a ce Annabi ya rasu da rana, sai aka ce da safen Talata aka binne, sai mu ce kasa da 24 hours. Amma yanzu aka ce Annabi ya rasu da ranar yau, sannan washe gari an rufe shi da ranar washe gari kuma, akalla za mu ce wannan ma ya kai 24 hours. Amma idan ya wuce ranan kuma fa ya kai dare, to yanzu ya wuce 24 hours. Kaga alal akalla qadarul mutayaqqin a wajen janazar Annabi shine an bar Annabi ya kai kimanin abin da ya wuce 24 hours ba a binne shi ba. Akaramukallahu, Tun da dai mas'alar rasuwan an ce da rana ta faru, nahara yawmul isnain, haka aka ce ya rasu a ranar Litinin, ba a ce da safe ko da daddare ba ko kuma makaman, an ce a rana, da rana kuma, da ranar Litinin. Ka fahimta ai? Dan haka kuma aka binne shi da daddaren Talata. To ka irga mun awa. Idan mutum ya rasu da safen yanzu zuwa safen gobe 24 hours ne, da ranar yau zuwa ranar gobe 24 hours ne, amma da safen yanzu zuwa daren gobe kuma ya wuce 24 hours. Ka lissafa a wannan ka gani. To kadarul mutayakkin kenan, duk da akwai wanda suka ce ya kai ma Laraba kafin aka binne shi, akwai wanda suka ce ya kai ma Laraba kafin aka binne shi. To alal akalla kaga a nan gurin kai ƙarya da kaso kai mugalada da yake rashin gaskiya kaso, sai baka bayyana wa mutane tazarar lokacin ba hakika. Kawai sai ka ce ai ya rasu ranar Litinin, an binne shi ranar Talata. Wannan kowa ya sani. Amma ranar Litinin da yaushe, sannan ranar Talata da yaushe, har ta yadda za mu samu damar da za mu duba lokacin mu gani ƙasa da 24 hours ne ko kuma aksar. Abu na biyu kenan. Abu na uku kuma da zan maka mulahaza a kansa shine, duk wannan abin da kake yi kana yin shi ne sakamakon abin da ya faru a janazar Sayyid Shahid Qa'id Ali Khamenei, na cewa ya rasu ko an ce an kashe shi tun lokaci kaza, tun wata kaza, sai yanzu kuma ake janazarsa. Kuma janazar ta ba ku mamaki. Ban sani ba, da Isra'ila da Amerika da ku, wanne ne kuka fi ji, suwa suka fi jin bakin cikin wannan abun? Ban sani ba, dan na kamar duk kun yi musharaka da su wajen tsoro da kun abin ya tashi hankalinku. To dama haka zuciyar munafikai suke da mahasada, ba su taba samun natsuwa ba da kwanciyar hankali. So wannan shine abin da ya jawo maganan. To bari in gaya maka dalilai wa'inda suke sanyawa a jinkirta jana'izar gawa. Alaba shi ku masu hankali masu saurare sai ku yi hukunci. Abu na farko da wannan ruwayar ma Ahlus Sunna kenan duka ma duk da mun yi musharaka. Ruwayar Ahlus Sunna shine alal aqalla dalilai da suka kai guda uku zuwa huɗu, dalilai da suka kai guda uku zuwa huɗu idan suka faru to ana jinkirta rufe mutum. Amma banda wannan dalilan an ce a gaggauta rufe shi. Amma ana jinkirtawa da wasu sababba. Wasu sababba ne wannan? Na farko aka ce a jiran halartar mutane, mutanen nan makusanta ko kuma danginsa, ko waliyin wannan mamacin ko kuma danginsa, ahalinsa. Ana iya jinkirta janaza saboda jiran isowarsu. Abu na farko kenan. Abu na biyu shine kuma tabbatar da cewa ya rasu ma ko bai rasu ba. Wannan rashin samun tabbacin yana iya lizimta a jinkirta rufe shi har a sami yaƙinin cewa wannan mutumin yanzu ba shi a raye, tabbas ya rasu. Abu na biyu kenan. Abu na uku kuma shine me? Shine kammala shirya gawar. Rashin kammala shirya gawa yana iya kawo jinkiri. Wanda rashin kammalawan kuma shi ma ya danganta, ba a samu likafani da wuri ba ne, ruwan wanka ne ba a samu da wuri ba, menene ba, limami ne wanda zai sallace shi ne ba a samu da wuri ba, me yayi dalili? Almuhim ba a samu an kammala shirya wannan gawar ba, balantana a zuwa mata sallah a je a rufe ta. Wannan shi ma dalili ne da yana iya sawa a jinkirta me rufe gawa. Dalili na uku kenan. Dalili na huɗu kuma shine me? Ya zama ba ma zai yi abin ne shi din ba saboda wasu dalilai. Shi ma ba ma zai yi abin ne shi ba saboda wasu dalilai. Kila bam ne ya watse shi, a'a ruwa a ruwa ne, kila menene da sauransu da sauransu. Saboda wasu dalilai, ta'azzur da ya zama akwai wato uzurin rufewan, ko ya zama shi ma makabartan ba a gina ramin da wuri ba, ko kuma ba a shirya makabartan, duk dai gashi nan dai neman gurin da za a binne shi, duk wa'annan abubuwa ne uzurrurka. To tambaya a nan guraren, tsakaninka da Allah, idan kai ba makiyin Allah ba ne, daga lokacin da Sayyid Qa'id yayi wafati zuwa yau ɗin nan ma da muke ciki, kai kana ganin a Iran akwai natsuwa da kwanciyar hankalin da za a iya fitowa a yi janazan wannan bawan Allah ba tare da fargaba ba, a daidai lokacin da ake musayan wuta da Amerika da Isra'ila, wanda kana gani har yanzu akwai burbushin rashin zaman lafiya? A 'yan satin nan an kai hare-hare daga fara janazan nan, wannan tashi din, an kai hari a Iran so nawa ka sani? Sannan Iran ta kai hari so nawa ka sani? A cikin wannan yanayin situation din kake so a fito a binne mutumin mai daraja da kima kamar wannan, wanda kuma dole ne ko za a mutu ko za a yi aka so a binne shi sai mutane sun bumbuto daga duniyoyi, ko ba a bari daga kowace ƙasa wani bako ya shigo ba saboda rashin tsaro? 'Yan ƙasa kun san dole ne sun halarci wannan janaza. Su kuke a tara miliyoyin mutane a cikin halin fargaba da rashin samun kwanciyar hankali, sannan a zo a far musu a kashe mutane miliyoyi, shikenan ranku ya faranta saboda dama so kuke ku ga babu shi a doron duniya, ko ha kuke so? Malam Lawal Kwarkwata, Ai kana iya ce mana ai har yanzu ma ai ba a samu natsuwan ba, ya aka haka din? Sai mu ce maka bayan an kulla ittifaki ne na yarjejeniya na cewa yaƙi ya kammala, bayan har sa hannu ka san an yi, sannan aka cire mau'idi da za a yi wannan jana'iza da tunanin cewa kwanciyar hankali yanzu ya samu saboda an kai gaci a ittifaki. Amma gabatowar lokacin sai kuma ya sanya Amerika ta hankalinta ya tashi, saboda irin yadda take ganin yadda daga miliyoyin mutane suna kewan mutum ɗaya, wanda babu wani Donald Trump ko wani ɗan iska da zai mutu a cikin shugabannin ƙasa ya tara irin mutanen da ya ya tara. Hankalinsu dole ya tashi, kuma sai ba a fasa ba. Yanzu uzurin fargaba da tashin hankalin da ya kai yanzu irin sai an ce maka akwai uzurin da yasa aka jinkirta janazar Sayyid Qaid, har ka ce to idan yanzu Sayyid Qaid yayi wafati, in dai ana samun biza a ƙasa da awa 1, to wallahi tallahi sai kun ga mutanen da suka halarci wannan janazan ba su da bambanci da wanda suka halarta yanzu din ma da aka jinkirta. Mu fa abin mu da rai da jini da zuciya muke yin shi, ba muna yin shi ba ne kawai a biyar rima shakida yan zaman yan maula. Mu ba yan maula ba ne, muna addinin mu ne da gaske kuma da dukiyar mu. Ba ma maula, ba ma zuwa wajen wani mu ce a ɗau nauyin masallacin mu, a ɗau nauyin karatun mu, buɗe makarantar mu. Mu muke mu kanmu komai. A tattare da hakan za mu buki ƙirji kuma za mu tashi za mu ci. Ba irin ku ba ne mu. So malam, hasadan nan nakan nan da Allah in za a yi magana kada hasadan ta sa ka mai da kanka jahili ko da kana da sani. Dan wannan maganar da kake yi jahilci ne, kuma wannan ya tabbatar da cewa ku ɗabi'a ku ce yaudaran al'umma. Ba kwa yi wa mutane filla filla mas'ala cike da adalci yadda kowa zai yi ma kowa hukunci, saboda masu hankali kuke makaratu, ba mahaukata ba, ba kuma yara ba. Balantana ku ce ba za su iya ganewa ba. A mun mallaki hankalin kawo kamar alal akalla waɗanda suke sauraron kuma duk da dai rabin su, duk da dai mafi yawan su ƴaƴan me ake cewa ƴan saka, da yawan su suna buƙata a kai sakatari, amma dai suna da hankali, da suna da hankali, wai suna sanin me suke. Da haka idan ka bar su da kwakwalwarsu ma za su iya yin tunani su mayyaze. Amma ka ce mutane wai ya mutu ranar Litinin ya rufe sharan Talata, ranar Litinin da ƙarfe nawa? Safe ko da rana ko da yamma? Sannan ranar Talata da safe ko da rana ko da yamma? Yaushe ka gaya mana lokacin, balantana mu tantance cewa ƙasa da awa 24 ne ko sama da awa 24? To Allah ya sa mu dace.